Ke zargin wani matashi da kashe kansa kan wata budurwa a can jihar Jigawan Najeriya. Amma kafin nan sai mun je jamhuriyar Nijar, inda ake cece kuce kan kalaman da aka ji madugun adawa ƙasar Hama Amadu na furtawa a yaƙin neman zaɓen ɗan takarar, wato ɗan takara Muhammad Usman, kalaman da ake gani na ƙabilanci ne da wariyar launin fata. Hakan dai ya jawo 'yan ƙasar na ta tafka muhawara a kai, inda har ƙungiyoyi da ma hukumomi suka fara kashedi ga masu irin waɗannan furuci, suna masu kira gare su da su daina. Daga Yamai ga rahoton da Tchima Illa Issoufou ta aiko mana.
Tun bayan da aka ji wata murya da kuma faifai na bidiyo da aka alakanta da Hama Amadu ne, jijiyoyin wuya suka fara tashi tsakanin masu Allah wadai da masu ganin ya dace. Wannan batu ya zama a tsakiyar tattaunawar 'yan ƙasar a wuraren hira da ma shafukan sada zumunta. Ta haka ne wata ƙungiya mai fafutuka kare haƙƙin ɗan adam da dimokuraɗiyya da ake kira Kadir ta fitar da wata sanarwa inda ta nuna yatsa ga madugun adawar Hama Amadu, wanda ta zarga da yunkurin neman cinna wuta tsakanin al'ummar wannan ƙasa, kamar yadda ƙungiyar ta ce aka ji shi yana yi a jawaban da yake gabatarwa a tarukan yaƙin neman zaɓen ɗan takarar da ke dafawa. Ƙungiyar ta Kadir ta bakin shugabanta Abdulmumin Usman ta ce Hamman ba yau ne ya fara ba.
Da yana yin shi a ɓoye, har ya hito da rana kirikiri yana gayan shi, yana neman raba 'yan ƙasa. Muka ce Ba zargi ba ne, audio kowa ya ji cikin ƙasar gana ta yawo, ba yau ba shi ba ne, muna biye da shi.
Amma zargin shi ne kuke zargi ne?
Ana barin shi, ana barin shi, to har ya kai yau ya hito kirkire yana yin shi da rana, yana gai yana raba 'yan ƙasa. To muka ce wannan ba yiwuwa mu bari mutum ya zo ya tada ma mutane tashin hankali, ya kawo mana rikici cikin ƙasa.
Sai dai da yake mai da martani, Alhaji Muhammad Lauli Salisu Leje, wani na hannun dama Hama Amadu, cewa ba wai kabilanci ba ne Hamman yayi, illa kawai ya bambanta ma magoya bayan shan takarar biyu ne don su gane.
Son Excellence ba haka nan bai ke ne, yana nihin kada mutane su firgita wajen zaɓe, tunda zaɓen bai da wuya, wannan wari ne, wannan baki ne, ko da ba komi a jikinsu aka yi hotunan kanunsu, kowa yana gane sai da Allah subhanahu wataala ya yi sunna, shine ya ce waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, inji Allah. Kenan Allah ya halicci mutane haka ne, ya ce na yi ku da harsuna daban-daban da kuma launin hotuna daban-daban. Ban ga abin cece ku ce akan wannan ba.
Ƙungiyar ta Kadir ta kuma kira ga Hama Amadu ya fito ya nemi gafarar al'ummar ƙasa. Ta hakan kuma ɗan takara Muhammad Usman ya nisanta kan shi daga waɗannan kalamai na abokin tafiyar shi.
To muka ce wannan dole mu hito mu ce mishi ya tambayi gafara. Muka tambayi Mama Usman ya hito ya ce ya bai yarda da wannan zance, nisan tabbaci da wannan zance. Kuma muka kiri duka 'yan ƙasa duk inda suke su shirya su ta zaɓe, a yi shi kwancin lahiya, a yi da lahiya, wanda Allah ya ba ya ci iko san ci gaba. Abun ya ba mu mamaki, ba mu yi tamaha ba wanda ƙasar nan ta ba shi iko, ƙasar nan ta girmatar da shi, ya zo baya yana irin wannan magana. Mu da kanmu ba mu yi tamaha yana yin shi ba.
Kan wannan batu kuma Muhammad Lawali Salisu Leje cewa ba za ta saba ba wai bindiga a ruwa, dan Hama Amadu bai haɗo na laihi ba.
Babu wani furuci da Hamma ya yi wanda za a cewa yau ya hito ya nemi gafara ga 'yan ƙasa, ko kuma mu Usman ya jaye kanshi daga cikin lamarin da ake yau. Da Mamman Usman da Son Excellence Hama Amadu sun haɗe kansu don su ceto ƙasar nan bisa yanayin da aka sanya ta ciki. Wasu mutane ba za su maida mu baya ba. Wannan cece kucen nasu cece kuce ne na 'yan baranda haya da aka ɗauko, wa'anda suke gama kansu da 'yan farar hula.
Sai dai a cikin wata sanarwa da babban mai shigar da ƙara na gwamnati ya sama hannu, ya yi kashedi ga dukkan masu amfani da kalamai irin na kabilanci, wariyar launin fata ko ma addini, inda ya ce aya doka mai lamba 102 ta kundin shari'ar ƙasa ta tanadi zaman wakafi na shekara ɗaya tare da haramtawa mai laifin zaman ƙasa. Ta hakan kuma sanarwa ta yi zancen ayar doka mai lamba 171 da ta yi kashedi tare da tanadar hukunci na zaman wata 1 zuwa wata 6 gidan yari da kuma tara ta sefa jaka 50 zuwa 500 ga dukkan wanda a rubuce ko a baki ya soki wannan hukunci na kotu. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai muna jamhuriyar Nijar ɗin, inda a yanzu dai hankalin jama'a a ƙasar ya karkata zuwa ga zagaye na biyu a zaɓen shugaban ƙasa wanda za a gudanar nan da ƙasa da mako guda. Haka ne Abdulsalam Ibrahim Ahmad, wanda a halin yanzu yake can birnin Tawa, ya jiyo mana ra'ayin jama'ar birnin kan wannan lamari.
Ni suna na iya an sayan mai nama a nan Wadata. To farkon magana, Allah ba mai rubusa, kuma jama'a su kwantar da hankalin su bisa ga wannan zaɓe da za a yi. Da ya kowa ya ga dai inda kowa ya koma. Yanzu abin da ya rage kawai ƙuri'a ta militan waɗanda zuwa kada ƙuri'a, wanda Allah ba za mu runguma kawai a ci gaba da aikin ƙasa.
Sunana Hadiza. To muna wata Allah ya ba mu shugaba na gari mai kulawa da mu. Don mata muna da karamcin sauƙin rayuwa hakan ga gare mu. Kamar likita hakan ga Ko kuma karatu namu mata, muna son a taimaka muna ga haka nan.
Sunana Zuwaira Ibrahim. A'a, mu fatan mu dai Allah shi ba mu nagari muka so. Gwamnati nagari shi na muka so. Talaka iyaka matsala shi kowace iri ta dai shi samun buƙatar dai a warware mishi.
Sunana Abdullahi. Wannan zaɓe abinda muka fata da shi, Ubangiji na Allah fata alheri na muke da shi, kuma Ubangiji Allah ya zaɓa mun wannan alheri a gare mu.
Sunana Hassan Suleiman. To wannan zaɓe da ke ta to muna fata Allah sa a yi shi lahiya kuma a kare lahiya. Saboda muna son kwanciyar hankali cikin ƙasar mu.
Wasu daga cikin jama'a birnin Tawa kenan na jamhuriyar Nijar suke bayyana ra'ayinsu kan zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu da za a gudanar nan da ƙasa da mako guda. Yanzu kuma za mu koma Najeriya inda